يا حبيبي يا طه، يا نجم المتاهة، غيرت الدنيا في عيني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. كلام قديم لا يمل سماعه، تنزه عن قول وفعل ونية، به أشتكي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي. فيا رب متعني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokin rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko kwas na karatu da sauran ma shawarwari dai da muke badawa da hanyoyin dai arziki. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan zama namu mai albarka da ake na wannan YouTube channel ɗin namu da TikTok da sauran shafuka, muna karatuttuka ne da ya danganci bayanan aure da sana'o'i da sauran falakiya zuwa hisabi. To ana hakan muka sa littafin Jami'u Sagir muna yin ta. To alhamdulillah, sai kuma muka fara karatun littafin Maulanmu Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya Koki Kano, wanda ake mai inkiya da Mai Wuddadu. Shi ma Allah yadda za mu dinga kawo muku littattafansa ɗaya bayan ɗaya, ku ji yadda ya ka tafi da rayuwarsa, yanayin san annabinsa da kuma yadda ya kai littattafai akan girman annabi da kuma yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da rayuwarsa, da ma dai sauran duk littattafan da za mu dinga kawo muku nasa. Duk littattafai ne da su danganci a soyayyan annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun tsaya a hadisi na, mun tsaya a, yanzu za mu tashi a inda muka tsaya baya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, wa anin nabi sallallahu alaihi wasallama, wannan kuma an karɓo daga annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa fil jannati umdun, ya ce a cikin aljanna akwai ginshiƙi min yaqutati, na yaqutu, wanda umdun ɗin nan ginshiƙin an mai ado ne da yaqutu. Su yaqut da su zubarjad dukkan su kayan ado ne, irin su lu'ulu'u, irin su zinare da sauransu, dukka kaya ne na ado. A alaiha wato garfun, a wannan ginshiƙi ɗin akwai bene min zubarjad, na zubarjaji, dukkan su kayan ado ne. Laha abwabun mufattahatun, a wannan ƙofan wannan ginshiƙin tana da ƙofa abun buɗewa. A tubi'u kama tubi'ul kawakib, ita wannan ƙofan buɗe wannan ginshiƙin tana haske kamar yadda taurari suke haske. Kun ga dai irin haske na tauraro, duk wannan hasken da za ku ga taurari suna yi a nesa suke, akwai duniyan taurarin. Nan duk hasken da suke mana sun mana nisan ba ƙaramin tafiya ba ne. To hasken da suke hasken ya fi yadda mu muke ganin tauraro a haka. A ƙila sai aka ce ya nabiyullahi, sai aka ce ya annabin Allah, a man yankusa na man yaskununa ma man yaskunaha, su wane ne, su waye suke zaune a cikin wannan ginshiƙi da aka ƙayata ta da wannan ado? Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almutahabbuna fillahi, ya ce masu soyayya dan Allah. Imma abokinka ne kuke tarayya da shi kana son sa dan Allah, imma wata mu'amala ne, shi yasa duk abin da aka kulla shi ba dan Allah ba sai kaga ya watse.
Duk kyansa, duk ƙayata shi da za a yi, in dai ba dan Allah a gina ba, to sai kaga ya watse. Amma duk abin da a gina shi dan Allah, ko mun rashin kyansa a ido, to sai ya dawo ya zamo mai kyalkyali. A kuma zai daɗe. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana mahimmancin soyayya dan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana mahimmancin soyayya dan Allah. Shi yasa a baya yake cewa in za ka so mutum dan Allah, annabi shi kansa Allah subhanahu wata'ala ya ce ma Annabi Isa, a duk ibadun da zai zo mai na sama da na ƙasa na mutane, idan ba zai yi soyayya dan Allah ba, to ba zai ansa wannan ibadun ba. To haka kai ma duk abun da za ka yi shi, idan ba za ka yi shi dan Allah ba, to Allah ba zai ansa wannan ibadun naka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa almutahabbuna fillahi, masu soyayya dan Allah, wal mutalaquna fillahi, da masu haɗuwa dan Allah. Imma an shirya maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kun je don ku yi farin ciki, kaga kun haɗu dan Allah ne, to kuna cikin wannan ginshiƙi da aka faɗa. Imma masallaci kuka zo ku yi sallah, imma makaranta kuka zo, imma aure kuka je kullawa, imma wani zumunci aka shirya, imma wani duk wani abu da yake an yi shi dan Allah, a haɗu don a yi farin ciki dan Allah ko ta murna, to dukka kun shiga cikin wannan abu. Duk abin da za ku shirya shi dan Allah, to kuna cikin wannan abun a cikin aljanna. Saboda aljannan ma akwai 'yan gata. Kamar yadda a nan duniya za ka ga wani ana ganin cewa Allah ya ɗaukaka shi, kai ina ma a ce ni ne wani, to haka ma a aljanna. To saboda haka Allah ya sa muna daga cikin a aljanna jannatul firdaus kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A rawahul Bazari. Wannan hadisi an karɓo shi ne daga Bazzar. Warwiya aidan, an kuma ƙara rawaito shi, sannan kuma an sake rawaitowa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin ata akahu yazuruhu, ba wani bawa da zai zo wajen ɗan uwansa da ziyara, wa'ana ya kai ma ɗan uwansa ziyara. Shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani hadisi ya ce ziyara tana ƙara arziki, tana ƙara tsawon rai. Kaga da yawan ziyara da yawan kyauta to suna ƙara tsawon rai. A kisan a wannan aiki, a karatunmu na baya mun kawo kisan wata mata wanda wani Alhaji ya taimake ta, dalilin wannan taimakon ya samu tsawon rai. Haka a zamanin annabawa ma an yi. To haka ziyara da aikin alheri, ci da marasu ƙarfi, taimakon talakawa, taimakon miskinai, shi ma yana ƙara wa mutum tsawon rai. Sai ka ga shi a shekaru kaza Allah ya ƙaddata za ka yi, sai a ƙara ƙara maka. Wannan haka Allah, shi ikon Allah ne, shi Allah ya so ya haka. Sannan kuma ya zuruhu fillahi, ya ce ma min abdin wato ata akahu ya zuru fillah, ba wani bawa da zai je ziyarci ɗan uwansa dan Allah, illa na dahu munadi mina sama'i, face sai mai kira ya yi kira daga sama, mala'ika kenan. An ɗibta, ya ce an nan, ya ce an ɗibta, ya ce ku daɗaɗa ma wannan bawa da ya kai ma ziyara, ya kai ma ɗan uwansa ziyara. Allah sai ya roƙa mai Allah, Allah ya sa mai farin ciki shi ma a wannan ziyara. Yasa Larabawa za ka ga idan aka kawo maka ziyara da rana, sai ka ji ana ce maka ɗaba lailuka, ai ɗaba naharuk, ko as'adallahu, irin wannan shi ma kaga addu'a ce mai kyau. Kuma wa ɗaban lakal jannatu, Allah kuma ya daɗaɗa maka aljanna, ya sa ka cikin aljanna, kai farin ciki a cikin aljanna. Mala'iku su za su roƙa mutum wannan, shi wanda ya kai ma ɗan uwansa ziyara dan Allah. Wa ƙala ta'ala, Ubangiji maɗaukin sarki ya faɗa fi malakutu arshi, a cikin Wato fi malakuti arshi, wato a cikin wato mulkinsa, a cikin malakutul arsh, a cikin malakutul arsh. Yace abdi zarani, ya ce bawana ya ziyarce ni, alayya wato qarahu, garin baƙina na daga gare shi ne. Idan ka ziyarci bawan Allah dan Allah, to Allah subhanahu wata'ala zai yi farin ciki, Allah subhanahu wata'ala zai yi farin ciki da wannan ziyara. Idan ka ziyarci bawa dan Allah, Allah subhanahu wata'ala zai yi farin ciki da wannan ziyaran a matsayin shi ka ziyarta. Shi yasa a wani akwai inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa, yake faɗa cewa idan kaka taimaki mutum, idan yanzu ka wani ya zo neman taimako ka taimake shi, to shi kaka masa. Idan kaka hana shi ka hana. To Allah subhanahu wataala haka idan kaka ziyarci bawansa dan Allah, to kaɗa'an Allah subhanahu wataala ya ce shi kaka ziyarta, kuma shi zai maka garan baƙi. Irin saukan baƙi da ake a ƙayata a mutum abu na farin ciki, to haka Allah subhanahu wataala zai maka aljanna. Ya ce falan yarda bi sawabin lahu, ya ce ba zan yarda in ba shi lada ba duna jannati ba, in dai ba aljanna ba. Ya ce zan mai garan baƙi kuma ba zan ba shi wata lada ba, kawai aljanna kai tsaye zan sakanta maka da shi idan ya ziyarci bawana dan Allah. Warawa Ɗabarani, Ɗabarani ya rawaito a iza zarar muslimin akahu, idan musulmi ya ka ziyarci ɗan uwansa musulmi, to a shaya'ahu 70,000 malaka. Idan bawa ya ka ziyarci ɗan uwansa musulmi, mala'iku 70,000 su suke raka shi. Yusalluna alaihi, suna masa addu'a. Ya ƙuluna, suna cewa Allahumma, ya Ubangiji, kama wasalahu, kamar yadda kaka sadar da zumunci bawan Allah fika a gare ka, to fasallihu Allah kamar yadda ya kama wasalahu fi, kamar yadda ya sadar da zumuncinsa a wajen ɗan uwansa, to Allah kai ma wato ka raba shi da, wato ka raba shi da azaban wuta, ka raba shi da shari, ka raba shi daga Allah. Za su yi ta maka addu'o'i, za su yi ta maka addu'o'i kala kala. A wa qala Abu Muslimu Kaulani, Abu Muslimu Kaulani ya ce wa ismuhu, ana kiransa Abdullahi bin Sau, ana kiransa da Abdullahi bin Sau bin Sawab bin Sau. Ya faɗa li Mu'az bin Jabalin, inni uhibbuka fillahi. Ya ce ma Mu'az bin Jabal cewa ni ina son ka dan Allah. Faƙala lahu, sai ya ce da shi abshir, ya ce ina maka bishara, fa inni sami'tu nabi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa na ji annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa a yansubu lida'ifatun min ummati, ya ce ana kafawa mutane kujera, ana kafawa mutane na kujera, kujeru, da'ifatun kurasin haulal arshi, wato ana aje ma mutane ko ana kafawa mutane kujeru na ado a ƙarƙashin al'arshi yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, wujuhun kalqamari lailatul badari, fuskokinsu kaman daren watan 14 ne, irin wata ya kai 14 nan, haka fuskansu zai ta haske. Su masu ziyara dan Allah kenan, a ƙarƙashin al'arshi ake sa musu wannan kujeru. A yabza'u minhum nasu, mutane suna ta jin tsoron su, kamar a je taro ne a tara manyan sarakuna, to ka isa ka je wajen an zo ana tara, an tara sarakuna da manyan mashiyanai da manyan attajirai, Ga kuma security sun kewaye wajen, kaga ai baka isa ka je wajen ba. Gashi kana wajen, amma kuma tsoron zuwa, tsoron su zaka dinga ji, suna maka kwarjini. To haka a aljannan, kuna cikin fa aljannan, Allah zai keɓance masu soyayya da ziyara dan Allah, zai keɓance su da wani matsayi wanda kuna cikin aljanna amma kuma sun fi ku. Ka kai a duniya an fi ka, a lahira an fi ka. Kaga idan baka bi umarnin annabi ba, kaga a duniya za a fi ka, a lahiran kuma sai a fi ka. Ko da ka shiga aljanna sai kai ta nadama, ina ma a ce ne kaza. To a yabza'un shine a can baya yake cewa akwai mutanen da a karatunmu na baya yake cewa akwai mutanen da masu soyayya don Allah, su ne wanda za a ɗauko su a sama aljanna ma za a ringa yawo da su, ana ado da su, ana wa'innan su ne masu soyayya don Allah, wa'innan su ne masu soyayya don Allah. Sun zama mutane kawai abin kallo, sun zama mutane abin kallo. Kamar yadda yanzu manyan ko 'yan siyasa zo ana sai wani ya zo, ana ta wani ne fa ya zo, ana ta abin. To haka za a yi ta jin sha'awansu, ana kowa na so ya rurruko su. To haka bambancin masu soyayya don Allah yake ko da ma aljanna. To haka a duniyan ma in dai za ka yi abu don Allah, ɗaukakan ka daban ne. Amma idan za ka yi abu ba don Allah ba, ƙasƙanci ne zai biyo baya. A yabza'un nasu wala yabza'un, su kuma mutane suna jin tsoron su, suna firgita da su, amma su kuma ba sa jin tsoron kuwa, sun zauna suna ƙasaita kawai, sun zauna kawai a aljannan ma su na daban ne. Waya kafin nasu, mutane suna jin tsoron su, wala ya kafin, amma su ba sa jin tsoron kowa. Wa hum awliya'ullahi, su ne wato waliyan Allah. Kaga a aljannan ma masu soyayya dan Allah, masu ziyara dan Allah, masu ƙi dan Allah, su ne waliyai ma a aljanna, su ne manyan wakilan Allah subhanahu wataala a aljannan ma. Allazina la khawfun alaihim, su ne waɗanda babu tsoro a gare su, wala hum yahzanun, babu kuma wani firgita ko wani razani a tattare da su. A ƙila ya nabi Allah, sai aka ce su waye wa'annan ya man ƙila ya nabi Allah, sai aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya annabi Allah, man hum, su waye? Ƙala ya ce almutahabuna fillahi, su ne masu soyayya dan Allah. A wannan zance, wannan karatu an fitar da shi ne a cikin littafin a ƙala fil awarifil ma'arif. Wannan bayani ya zo a cikin littafin da muke kira Awariful Ma'arif. To alhamdulillah, wannan shine a ƙarshen karatunmu na fasalin farko. Dan Allah ya kai mu karatu na gaba, za mu tashi a fasali na biyu. Hadda kumanta, kuna sauraron wannan karatu ne daga zawiyan Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya a Koki, wanda yake zaune a ɗan Deshe Goburawa, wanda ake mai inkiya da Mai Dalu. Daga naku Mubarak Sani TRK. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.